Masu kallon mu, barkanmu sake zuwa cikin shirin Ana da Kai. Shirin Ana da Kai shiri ne da muka tattauna da al'umma daban-daban da suke jiɓi na rayuwar al'umma. A yau shirin namu ya tafi ne don tattauna da shugaban ƙungiyar matasan jihar Kano, wato kamar Alhassan Haruna Ɗanbatta, akan irin nasarorin da suka samu da ma ci gaban da suka samu na wato na tabbatar da wannan ƙungiya ta samu ginuwa a jihar Kano, da ma kuma irin ƙoƙarin da suka yi don ganin an ceto matashin nan da ake zargin ko kuma aka yanke mai hukunci a jihar Bayelsa, wanda aka zargin ya sato wata matashiya daga can jihar Kano ya kawo ta jihar Kano, wato Yunusa Yellow. Ku biyo mu cikin shirin don jin irin nasarar da ƙungiyar ta samu da ma sauran nasarorin da ta samu a jihar Kano.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. A sunana Comrade Alhassan Haruna Ɗanbatta, shugaban ƙungiyar matasan Kano Advocacy Organization, wanda ƙungiya ce da take rajin kare mutunci da haƙƙi na matasan jihar Kano da nemo musu haƙƙinsu da 'yancinsu a kowane ɓangare na rayuwa, da kuma tabbatar da cewa ta samo musu hanyoyi da za su taimaki kansu ta hanyar kafuwa ta hanyoyin alheri. Kuma wannan ƙungiya tamu, alhamdulillahi, an kafa ta shekara 2 da suka wuce, March 2020, wato watan Mayu. Kuma mun samu nasarori da yawa tunda muka fara ayyukan na wannan ƙungiya tamu. Shin me ma ta cimma a cikin wannan shekaru guda 2? Kuma ƙungiya ta yi nasarori da yawa matuƙa, wanda ƙungiyoyi da suke shekara 10, 20 ma ba su yi abin da muka yi ba. Tashin farkon aikin wannan ƙungiya, muka samu wani ɓangare na 'yan sanda ana ce masa anti-daba suka kashe mana matasa guda biyu a Sharaɗa, wanda reshen wannan ƙungiya na Kano Municipal Local Government suka rubuta petition, wato takardar neman a yi bincike, zuwa Inspector General of Police, wato shugaban 'yan sanda na Najeriya, wanda kuma alhamdulillahi wannan takarda ta yi tasiri, domin duk jaridun Najeriya sun yi bayani, sun yi rahoto akan wannan ƙazamin aiki da ya faru. Kuma lokacin wannan matasa, alhamdulillahi, lokacin CP Habu A. Sani Kalamu Wahid ne, PSN PSI, wanda mutum ne mutumin kirki, wanda yanzu AIG ne. Da muka rubuta mai takarda, wallahi mutumin nan abin da ya mana alƙawari sai da ya cika mana, sai da ya sa aka yi bincike, sai da ya sa wanda suke da hannu 'yan sandan nan aka kore su, sai da ya sa aka kai su kotu. Mu kuma muka ɗauki ƙafa muka kai ziyara zuwa Sharaɗa tare da masu unguwanni da dagaci na Sharaɗa. Muka je da iyaye, muka samu iyayen nan da mutanen unguwanni unguwa, muka yi musu bayani cewa su yi haƙuri, su danna zuciyarsu. Wannan abu da muka yi ya kawo zaman lafiya, matasa suka kwantar da hankalinsu, rigingimun da ba a yi ba kenan. Wannan ita ce nasara ta farko a wannan waje. Ta biyu kuma, iyayen muka samu lauyoyi masu kare 'yancin ɗan adam, muka haɗa su suka kai ƙara kotu, wanda yanzu kotu alhamdulillah ta yanke hukunci za a biya su miliyan 10 10. To alhamdulillah, abin da muka yi ya sa wannan kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano a wannan lokacin ya gyara wa anti-daba zama, kuma aka tantance ta. Tunda muka kafa ƙungiyar dama mun ɗauro wani ƙuduri na mu zauna da ƙungiyoyi guda 1000 kafin zaɓe na 2023. A yanzu mun zazzauna da ƙungiyoyi manya-manya wanda sun haɗa da ƙungiyar kamar Gwammaja Development Forum, wanda ƙungiya ce ita kanta tana da ƙungiyoyi sama da 47 a ƙarƙashinta, Matasa Ina Mafita, Hantsi Development, ga sunan da yawa guda 348, wanda insha Allahu muna sa rai ko bai kai guda 1000 ba ya zamanto mun sadu da ƙungiyoyi sama da 500 ko mu haɗin gwiwa da su, domin wannan lokacin gaskiya mun daina zaɓen tumun dare. Insha Allahu za mu tsindima mu tabbatar cewa mutanen da al'umma suke zaɓa mutanen kirki ne, kamar yadda muka daɗe muna wayewa da al'umma kai.
Da wannan ƙungiyoyi da muke zama da su cewa zaɓen 2023 ba su tabbatar cewa abu ne wanda zai zamanto wanda zai kawo al'umma alheri. Mun daina bin zuciya. Idan muka tashi za mu zo gaba lokaci ɗaya, abin da ya sa muka sa a gaba shi za mu yi. Za mu ajiye siyasar ɓangaranci, za mu ɗauki siyasar 'yan uwanci domin samarwa kanmu mafita. Insha Allahu wannan aiki muna nan muna ki, kuma za mu tabbatar cewa mun wannan zaɓe da za a yi na 2023, in Allah ya so da za a yi shi tare da hannunmu a ciki. Aikin da suke hannunmu yanzu, akwai guda ɗaya da muka ɗauko na Inusa Yelo, wanda matashi ne, kowa ya sani, daga nan jihar Kano. Aka zo aka sa lamarinsa, Allah cikin ikonsa aka sa shi a cikin siyasa, aka wahalar da shi. Kowa ya san yaron nan ba abin da yi, kowa ya san sharri aka yi masa. To amma alhamdulillah yanzu mun samu nasara ta hanyar Barista Sunusi Musa San da Huwaila da team ɗinsu, wanda suka yi ƙoƙari a kai matuƙa, suka tabbatar cewa yau Inusa Yelo, in Allah ya soya da nan da wata 7 zai fito, saboda muna sa rai a May 2023, wato watan Mayu, za mu karɓe shi, tunda tuni kotun appeal, wato ɗaukaka ƙara, ta yanke hukunci kuma ta ba da wannan dama cewa za a saki Inusa Yelo a watan Mayu na 2023. Bayan wannan ma mun yi nasara ɓangaren mun kafa chapter a Ghana, mun kafa chapter a Saudi Arabia, wanda Abdullahi Yakudima shine chairman, Hadiyatul Dahiru shine chairman na chapter na Ghana, sai kuma Alhaji Magaji Ahmad Namadi shine chairman na United Arab Emirates, wato a Dubai. Nan ma duk mun yi nasara mun kakkafa chapter, saboda matasan jihar Kano suna fita wannan wurare, kuma akwai lokaci da za su iya buƙatar taimako. So duk mutum da ya samu kansa a irin wannan waje, ko bai san kowa a garin nan ba, ya ɗauki waya sai ya nemo ta nan Najeriya ya turo mana saƙo, za mu ce je ka waje kaza, je ka samu wani kaza, ko kira wannan nan ba kaza. Wataƙila taimako kake nema wajen ka rasa wajen kwana ko wani mafita akan wani abu, wannan duk za a iya taimaka maka. Kuma alhamdulillahi muna nan muna so mu faɗaɗa, domin muna so mu kafa 36 states har da Federal Capital Territory, saboda duk Najeriya ma akwai matasan jihar Kano. Tuni dai mun samu shugabanni a Kaduna, mun samu a Ibadan, wato Oyo kenan, amma muna nan za mu zagaya insha Allah mu kafa su a 36 state na Najeriya gaba ɗaya.
To duka duka a nan muka ƙarshen wannan shiri na Ana Yi da Kai, inda muka tattauna da shugaban ƙungiyar matasan Kano, Alhaji Haruna, wato kuma Alhassan Haruna Ɗanbatta, inda ya ji irin bayanan da ya yi da ma irin nasarorin da suka samu a wannan tafiya ta ƙungiya. Sai ku biyo mu a wani makon don jin wani sabon shirin da za mu kawo muku. Sunana Ahmad Ibrahim Buhari, kasance da New Trend TV Radio Online.